To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a wani sabon shiri na musamman wanda muka shirya domin wayar da kan al'umma akan hanyoyin da ya dace a bi domin samun kariya ga cutar nan ta coronavirus. A cikin shirin na yau kuwa za mu tattauna ne akan halin da al'umma suke ciki, musamman ma sakamakon irin matakai da gwamnati suke ɗauka da dai a ƙoƙarin da ake domin ganin an daƙile cutar a ƙasa baki ɗaya. Sannan za mu kawo muku rahotanni da muka samu daga wasu wakilanmu da ke wasu jihohin Najeriya har ma da babban birnin tarayya Abuja. A yau ma a cikin shirin kuwa tare da ni akwai Al'amin Ciroma, ma'aikaci a gidan talabijin na Farin Wata, sai kuma Munirat Ahmad, wata ma ma'aikaciya ce a nan gidan talabijin na Farin Wata. To Alami, da na fara da kai, za mu iya cewa batun abin da ya shafi halin da al'umma suke ciki kusan ba wai sabon abu ba ne, sai dai kullum so ake a ga wani hali ko kuma me ya canza. Shin ƙoƙarin da ake wajen kawar da wannan annobar ana samun nasara sakamakon irin matakan da ake ɗauka? Mun san cewa kowace jiha akwai tsarin da ke ɗauka domin ganin cewa ta iya nata ƙoƙarin, musamman gani da kuma gwamnatin tarayya tuni ta riga ta jera dukkanin sharuɗa da kuma irin ƙa'ido take ganin cewa ya kamata a bi muddin da ana so a kai ga nasara wanda aka shawarci al'umma da kuma irin matakan da take ɗauka. A yanzu kusan za mu iya cewa an shiga kusan rana ta biyu ko ma ta uku za mu iya cewa lokacin da aka kaddamar da wannan doka na hana zirga-zirga a birnin tarayya Abuja da kuma jihar Lagos har ma da jihar Ogun, duk da wanda yake mataki ne da gwamnatin tarayya ta ɗauka, kuma kowace jiha ma akwai nata. Bisa naka tunanin zuwa yanzu, menene kake ganin halin da al'umma suke ciki sakamakon wannan tsare-tsare da ake ɗauka, musamman akan abin da ya shafi ƙoƙarin da ake dan a ga an kai ga nasarar wani al'amari?
To babu shakka dai gwamnatoci a jihohi da kuma na tarayya sun yi ƙoƙari, domin ko ba komai abu na farko shine mutane sun samu bayanan da ya kamata a samu dangane da annobar coronavirus. Sai dai akwai abubuwa da yawa da ya kamata a yi la'akari da su, musamman idan aka kalli yadda alƙaluma ke canzawa a kowane lokaci, a kowace daƙiƙa za ka taras alƙaluma sun canza. A wannan zaure jiya muke tattaunawa ana maganar mutum 130 da wani abu suka kamu da wannan cuta a Najeriya. To yau kuma a wannan zaure mai albarka da muke ci gaba da tattaunawa kusan mutum 150 da wani abu ne. To kaga kenan kowa yanzu a Najeriya ya sani kuma yana ji a jikinsa cewa idan ma da ana tunanin almara ce, to da gaske ne. Sai dai abin da ya fi mahimmanci da ya kamata a yi tsokaci kuma a lura a yi la'akari da shi a daidai wannan yanayi shine abin da ya shafi ainihin ita kanta cutar, wato ta yanda mutane za su dawo da cikin hankalinsu idan suka kalli abin da ake kira mental health, ma'ana abin da ya shafi rayuwar mutum da damuwar da mutum zai iya samu sakamakon annobar. Abin da ake nufi shine me zai sa mutum, domin da yawa mutane sun shiga cikin damuwa. Damuwar da aka shiga ciki har za ta fi annobar illa ga rayuwarmu da muke ciki a yanzu. Domin idan ka ɗauke batun me zai samu mutum a sakamakon corona, to akwai tashin hankali da mutane ke tunani. Shin yau idan mutum ya kamu da wannan cutar kenan shi kenan ya mutu? Ko rayuwarsa ta zo ƙarshe? Ɗaya kenan. Na biyu, zaman da yake cikin gida, ta yaya zai samu abin da zai wadata iyalinsa? Na uku, akwai waɗanda ba su saba da zaman gida ba. Wani ma bai da gidan, wani kuma ga gidan amma ba yadda za a yi ya zauna ya samu jin daɗi. Ya fi walwala yana fita yana nema. Wani kuma duk ran da bai fita ba, to rannan ba za a ci abinci a gidansa ba.
To waɗannan abubuwa in ka tattara su, su ne abin da musamman masana harkar kiwon lafiya ke tunani kuma suke magana akan depression, damuwa, ko kuma mental health, mental disorder, abin da zai shiga damuwa a cikin kwakwalwarka ya jawo maka wata annobar ta daban. Saboda haka a wannan rana ta biyu, gaskiyar magana, idan mutum ya la'akari da abubuwan da ita gwamnati ta shimfiɗa, dokoki da sauransu, za a ga cewa mutane sun bi doka ƙwarai da gaske. Sai dai wannan abun kuma yana da kyau mutane su dawo da hankalinsu cikin hayyacinsu, su mai da komai ba komai ba. Kada mutum ya samar da damuwa a ransa. Kada kai tunani yau idan ka kamu da wannan cutar shi kenan taka ta ƙare. A Najeriya mun samu mutum akalla tara waɗanda aka sallame su daga gadon asibiti. Shi kansa ministan, kwamishinan lafiya na jihar Lagos ya fito ya yi wani bayanin da ya kwantar wa mutane hankali a yau ɗin nan.
To kamar misali ka mu je ga ko ƙilƙila ko bayanin da za ka yi mana kan abin da shi kwamishinan ya faɗa. Yawanci masana suna nuna cewa ita kanta wannan cutar, kuma na san da yawa al'umma, ba wai ana gudun ita kanta idan mutum ya kamu da cutar ba ne ya halin da zai shiga kuma har lokacin da zai kai ko ya warke. A'a, babban haɗarinta saboda cuta ce da ke yanzu yanzu nan ta a yaɗa ta cikin al'umma da dama ba abu ne mai wato abu ne cikin sauƙi, saboda kusa yana ɗaya daga cikin babban haɗarin da ya sa ita gwamnati take ɗaukar matakai domin ganin cewa an ƙoƙarin an daƙile ta, don gudun ƙila daga mutum ɗaya ko mutum biyu cikin lokaci kaɗan kaɗan ce ta kai ga mutane ɗarurruka ko mutane dubbai. To ba ka ganin wannan yana ɗaya daga cikin babban abin da ya sa ya ma fi tawa da ita kanta gwamnati hankali?
Eh, haka ne, domin babu gwamnatin da za ta zira idanu ta ga mutum ɗaya da zai shiga cikin ƙasa amma ya janyo mutuwan miliyoyin mutane ko dubbai. Duk gwamnatin da ke da tunani dole ne wannan ya zama abin tashin hankali a gare ta. To wannan kenan. Kamar yadda nake faɗa ɗazu, shi kwamishina yana kwantar wa mutane hankali na Lagos cewa akwai yiwuwar waɗannan da suka kamu da cututtukan nan da muke jin alƙaluma ɗari da kaza ɗari da kaza, in dai an tabbatar suna da wannan, to akwai yiwuwar warkewarsu, su warke daga cutar, a magance cutar kusan 100 chances ɗin, ma'ana damammakin za su iya kaiwa 100%. To ya yi la'akari da cewa yanzu already an riga an sallami mutum takwas a nan, sannan kuma akwai mutum ɗaya a Ekiti wanda ana samun sa da cutar, aka kai shi asibiti, ba a jima ba aka ce tashi ka tafi gida, cutar ta kau.
Kuma kila kullum ana da samun wato hanyoyin da za a bi domin a fuskanci abin.
In ana samun irin wannan abun, Malam Aminu, in irin ana samun irin haka, zaka ga mutane za su dawo sai su fara neman to wasu irin matakai mutum zai ɗaukar ma kansa ta yadda zai kaucewa kamuwa da wannan da cutar.
Kamuwa da cutar.
To in ko an samu haka, to shikenan buƙata ta biya.
Munira, na san cewa kin yi shirye-shirye da dama akan wato a shirin ki da kike na kiwon lafiya da kuma likitoci da kuma ƙwararru akan sha'anin harkar kiwon lafiya. Sun daɗe su ma da kansu na bayar da shawarwari akan hanyoyin da ya kamata al'umma su bi domin su kare kansu tun ma kamun a je a ɗauki wannan mataki wanda ita kanta gwamnati ta ɗauka na hana zirga-zirga. Da haka a nan za mu so mu ji kamar wani irin tsare-tsare ne suka kiga cewa su daktocin nan sun fi ba da hankali ko kuma in ce sun fi ba da shawarwari akan mutane su mai da hankali domin samu kariyar.
To gaskiya dai zaka ga yawancin likitoci suna jaddada cewa a dinga a taimaka a dinga wanke hannu ko da na sakan 20 ne. A samu sabulu a wanke hannu da kyau a ruwa mai wato ruwan famfo mai zuba, ba wai ruwan da aka tanada aka ajiye ba. Saboda shi wannan cutan idan dai ka kwasa a hannu, idan Allah ya taimake ka baka kai hannunka wani sassan fuskanka ba ko kunne ko hanci ko wani abu makamancin haka, in dai zaka samu ka wanke hannu, to zaka samu wato sauƙin kamuwa da wannan cutar.
Ko fuska ko baki.
To Alamin, za mu iya cewa batun dai irin ɗaukan matakai ɗin nan da ya kamata a ce an ci gaba da yi da kuma irin shawarwari da ake bayarwa, wanda kuma yawanci shawarwarin nan za ƙwararru suke bayarwa saboda su ne suke da masaniya, su ne masanan abin akan irin tsarin da ya kamata a bi, tunda duk ƙoƙari yake domin a gane daƙile ta. Bisa naka tunanin da kuma yanayin yadda ka shiga ka fita kake abubuwan suke tafiya, kana ganin waɗannan shawarwarin 'yan Najeriya suna bin su daki-daki kuwa?
Ƙwarai da gaske, za ka raba 'yan Najeriya kashi uku a daidai wannan yanayi da muke magana. Kashi na farko wanda su suka fi yawa, su sun ɗauki matakai na kariya Da kuma kare kai da mahimmanci. Su ne kuma suka fi yawa, za ka iya ba su kaso 45 a cikin 100. To ɗaya kashin kuma za ka iya samun kaso 20 a cikin 100 waɗanda su kuma su suna nan dai sun Yan ba mu damu ba, sun fawwala komai ga Allah.
'Yan ba mu damu ba.
To kashin da ya fi haɗari shine kashi na ƙarshe, waɗanda su suna ganin cewa ko ɗazun nan akwai wata haka da ta bugo min waya, mun kalli shirin ku na jiya, ko kuke ɗaure ma masu kuɗi gindi, wannan cuta ta masu kuɗi ce, mu don me za a killace mu har yau ba a kan ce mata. To yar uwa, bari in gaya miki. Na farko, idan ke kina tunanin cewa cutar nan ta masu kuɗi ce kaɗai, a tuna cewa kamar yadda bayanin da jiya Munira ta yi a nan gurin, shi mai kuɗi ai yana da ma'aikata, yana da direba, yana da masu hidima, yana da abokai, yana da kowa. Sannan waɗannan direbobi da masu aikin su ma ai suna da su ne mu ai za su shigo cikinmu. To saboda haka cutar, na ce mata, babu yaudara a ciki. Don haka irin wannan kaso su suka fi haɗari a Najeriya a yanzu. Su gani suke an killace su cikin gidaje, ba a ba su komai ba, an kuma ce dole su zauna kar su fita. Don haka su da yunwa ta kashe su gara corona. To wannan abu ne mai haɗarin gaske, saboda ƙasa irin Najeriya wacce al'umma muke da sama da mutum miliyan 200, sama da haka, a ce kuma mutum yana tunanin cewa cutar nan babu wani abu a kanta, to lallai lallai akwai haɗari a ciki. To kaga in muka tafi akan ƙididdigan, za mu iya cewa babu shakka Najeriya an samu ilimin da ya kamata. Manyan mutane, wasu jami'an gwamnati ne, wasu kuma gwamnatoci ne, zaka ga suna buga kasidu, suna shiga cikin gidajen rediyo, kafafen sadarwar zamani. Irin wannan zama da muke yi duk ana yi ne domin a wayar wa mutane kai akan haka.
Munira, batun wayar da kai ɗin abu ne wanda ke da matuƙar muhimmanci, wanda yake a duk lokacin da aka ce irin wannan abin ya fito, za ga ita kanta gwamnatin kusan tana tunƙaho ne da kafafen watsa labarai da kuma sauran hukumomin ta wanda za su dinga kai saƙonni a gurare da dama. Kuma ɗaya daga cikin matsalolin da ake tsoro shine yawan haɗuwar al'umma a guri guda, saboda nan ne ake saurin yaɗa abin ba wuya. To amma wani tashin hankali a nan shine irin yankunan karkara, kuma al'umma da suke yankunan karkara suna da matuƙar yawa, kuma har yanzu yawanci wayewar tasu ba ta kai ta yadda za su dinga wato killace kansu ko kuma suna ƙauracewa yawan tarurruka ba. Kuma a can ne batun zumunci aka fi ɗaukar da muhimmanci. Idan wannan za ta aurar da yarta, za ga an ce sai an yi taro, ko kuma idan wani za a yi suna, za ga sai an yi taron suna irin wannan. Wani irin tsari ke gani ya kamata a yi domin su ma kansu al'umma da ke yankunan karkara a ce an wayar da kansu domin san haɗarin da ke tattare da irin wannan cuta da kuma mahimmancin ganin cewa su ma suna kiyayewa duk abin da shafi tarurruka da makamantan haka?
To gaskiya dai Malam Aminu, zan iya cewa hanya guda ɗaya ce, ko kuma in ce mafita ɗaya ce da zan da kashi 90 ko 90.5 za su iya samun wayewa akan wannan abin. Hanyar shine ita ce wato rashin wuta, wutan lantarki. Malam Aminu, da za a samu a wadatar da al'umma da wutan lantarki, za ka ga cewa akwai wa'inda mutane da yawa ba su da talabijin, amma suna da rediyo, rediyon kuma ba su da kuɗin da za su siya batir. Amma idan akwai wuta, za ka ɗan jona ka ji abin da ake faɗa. Ɗan uwanka da bai da shi, kai idan ka ji irin wannan, dan abin mamaki ne wannan annobar, idan ka ji za ka je ka gaya ɗan uwanka, daga nan za ka ga kowa ya san kan. Amma to ana wannan annoban kuma an ce a zauna a wuta, ka zauna a zauna a gida, ka zauna a gida, ba a baka ci ba, ba a baka sha ba, ba a baka wani abin da zai wadatar da kai ba. Wutan ma da zaka samu ka ɗan yi kallo ka ga abin da yake faruwa, ko kuma ka kalli abin da wato abin al'ajabi ne, musamman ma idan aka turo ɗan faifan bidiyon nan na wato na 'yan ƙasan wajen da suka samu wannan cutar ta musu Ta musu illa sosai.
illa.
Kaga wannan abin ma kawai ya isa ya tsoratar da duk wani al'umma ya zauna a gida ya ga cewa ai wannan cutan ba ƙarya ba ne ba.
To shirin wato shiri na musamman kenan wanda yake zo muku daga nan gidan talabijin na Farin Wata, inda kuma muke tattaunawa akan al'amura da dama da ya shafi wannan cuta ta coronavirus, irin halin da ake ciki da kuma irin matakai da ya kamata a ce al'umma su mai da hankali muddin ana so a samu nasara a bayar da gudunmawa domin a samu kaiwa ga kawar da ita wannan cuta wadda ke addabar al'umma.
Da haka yanzu za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora, musamman ma za mu je ga wasu daga cikin jihohin Najeriya inda za mu ji irin rahotanni da wasu daga cikin wakilanmu suka turo mana akan halin da wayannan jihohi suke ciki. Da haka nan nake cewa ku dakace mu.
Ko kun san cewa Farin Wata TV tana da website wanda za ku iya kallon duka shirye-shiryenmu kamar su labarai da ɗumi su,
Masu malnutrition.
Muryar Jama'a, Maza a Dandali, Lafiya Jari, Idan Mikiya da dai sauransu. Maza ku leƙa shafinmu domin kallon shirye-shiryen namu, wato www.farinwatatv.ng. A sha kallo lafiya.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na wato na musamman akan kamar yadda faɗa muku akan al'amuran da yake faruwa a ciki Najeriya har ma da wajenta in ta kama. To Alamin, za mu iya cewa batun abin da ya shafi dai halin da ake ciki kusan kullum shine mutane su rinka ji kusan daga an ce gari ya waye so ake aji mutum nawa ne suka karu, sannan mutum nawa ne suka warke, sannan mutum nawa ne suka mutu. Amma kuma cikin ikon Allah za ga cewa ta wani ɓangare ba a cika samun mutuwa ba ga wannan ciwo, amma dai ana yawan samun karuwa ne ga waɗanda suka kamu da wannan cuta. Amma kuma za mu ce akwai, za mu yi Allah godiya ta wani ɓangare da yake a yanzu haka ana samun wasu ma suna warkewa daga wannan ciwo wanda yake a da har an tsorata ana ganin cewa ma kamar bai da wani magani. To amma yanzu mutane dole hankali zai kwanta ganin cewa a Najeriya ma yau da gobe ana samun suna warkewa. To amma ina ganin ya kamata mu je ga wannan rahoto namu na musamman, wato wanda wakilin Abubakar Adam Funtuwa ya tsaga cikin birnin Abuja domin ya kawo mana akan halin da ita kanta Abuja take ciki. Da aka bari mu je ga wannan rahoto.
Akan duk wanda zai sarrafa a farashin gwamnati.
Matsalar rufe gidajen mai da ma ƙarancin sa da aka sama a Sokoto na zuwa ne tun bayan.
Ma'aikatan jami'an tsaro kenan daga kowane fanni suna fitowa suna sintiri a cikin manyan titunan babban birnin tarayya Abuja a yini na biyu a cikin dokar nan da aka sa ta kwanaki 14 a ƙoƙarin da ake yi na daƙile cutar nan ta coronavirus da ta addabi al'umma. Sai dai abin mamaki a nan shine za ga cewa al'umma daban-daban da suke yawo a kafa ba sa fuskantar bincike kamar yadda ake binciken masu motoci da muke gani. Ganin haka ya sa muka ci gaba da bi layuka-layuka da kuma manyan tituna don ganin yadda dokar take, shin ta canza ne ko kuma duka al'amarin ɗaya yake. Mun ga cewa al'umma na ci gaba da gudanar da ayyukansu da kuma zirga-zirga, musamman wanda suke tafiya da kafa, yayin da masu tafiya akan ababen hawa ne kawai suke fuskantar tuhuma kamar yadda muke gani.
To barkanmu da dawowa. A nan da farko Alami, ya kallaci wannan rahoto?
To babu shakka al'ummar babban birnin tarayya Abuja, dama irin wannan dole ne a samu, saboda yawanci mutane sun ɗauki wannan matakai sosai sosai na kare kai. Illa dai har yanzu zan koma akan magana ta ta baya cewa wasu 'yan ƙalilan tsiraru ne kuma suke ganin ai ba dole sai mutum ya zauna a cikin gida ba. Su gani suke wannan cuta ba ta mai kuɗi ba ce, ba ta talaka ba ce, ta masu kuɗi ce. Shi sa za ka ga wani ko zai mutu, akwai wanda na haɗu da shi ɗazu, ina fitowa na gan shi ya fito zai kasa kaya, na ce ha, bawan Allah me kake a nan? Sai ya ce a shi ma ya fito aiki. Na ce aikin me? Sai yake cewa to ai akwai abin da shi shugaban ƙasa ya faɗi a jawabinsa cewa essential workers, ma'ana masu ayyuka na musamman. Wai shi ma ai aiki na musamman yake.
Aiki me yake?
Na ce to aiki na musamman za ka yi, kana so ka buɗe wurin indomi, wurin dafa shayi da indomi? Ya ce ƙwarai kuwa. Na ce to za ka iya mun magana a kamara? Ya ce a'a, ba zai yi magana a kamara. Amma shi ma idan zan yi magana ni in gaya wa shugaba Muhammadu Buhari cewa su ma masu ayyukan musamman ne, masu shayi da indomi. Saboda haka shi bai ga abin da zai mai da shi ciki ba da sauransu. To kaga wannan magana ce mai zaman kanta wanda za ka taras a wasu lunguna na cikin Abuja da wasu manyan garuruwa, za ka taras akwai irin waɗannan mutane masu wannan ra'ayi. Kuma in ka duba za ka ga cewa an kasa an buɗe wurin shayi, to dole za ka tarar da mutum ɗaya, biyu, uku za su zo su zauna a guguda. Wani nan zai ci abinci ba wanke hannu, ya amfani da cokali, ba a wanke cokali da kyau ba, ba a yi kaza ba, a ɗauka kai ma a dafa indomi a ɗora maka sai ka ci. Babban haɗari ne. To saboda haka kaga wanda zai tara mutane A zauna a zuba masa abinci, ya zuba musu abinci, wani in ya ci abincin da cokalin ba a wanke cokalin yadda ya kamata ba, a ɗora ma wani, babban hatsari ne ga wannan zama da muke a yanzu, musamman zaman da ake na gudun annoba. Amma za ka ga cewa alhamdulillahi a rana ta biyu al'umma a babban birnin tarayya sun ɗauki abin matakai. Kamar yanzu gidan da nike, zan iya ce maka akwai mutane sama da 20 zuwa 30, kowa za ka ga ya ajiye motarsa. Amma da safe ni kaɗai ne za a ji kawai na, har ma za ka ga an ɗan leƙa wa zai fita, to za a ga ni kaɗai ne.
Wato har kallon mutum ake in zai fita.
To ina ganin hatta maƙwabtana da na san cewa ana haɗuwa a masallaci, a fita a tafi masallaci da asuba a dawo, to duk wannan yanzu ta koma kawai sai dai mu ji motsin mutum a ciki. To kaga in aka samu irin wannan aka tafi a haka, insha Allahu waɗannan alƙaluma da ke ƙaruwa za su kuma raguwa a hankali sannan a hankali.
Manira, kuma wani abu da yake faruwa a jihar Kebbi idan muka je sai sha bamban da Abuja. Abuja ana kukan da cewa mutane suna ganin an killace su ne kuma babu wani tallafi da aka yi musu. Su kuma can babban abin da yake damun su wato haihawar farashin na kayayyaki. Kayayyaki sun ƙara tsada saboda an ƙi ba da dama a dinga shigo da su kamar da, sannan kuma kasuwanni duka an riga an kukulle su. Rahoton nan dai da shi a fanda ya riga ya turo mana, bari mu ji, idan muka dawo sai mu ji me zaki ce a kai.
A cikin sanarwar da aka basuwa a kan takaita jirga-jirga a yunkurin da ake na hana yaduwar cutar coronavirus, gwamnatin jihar Kebbi ita kam ta faɗa ƙarara cewa dokar da ta sa ta takaita jirga-jirga bai shafi kayan abinci ba. To amma wasu 'yan sakai na nuna cewa su kam direban motar su har kashi ya sha a hannun jami'ai a wata makwabciyar jihar.
To gaskiya muna facing ɗin abin don yanzu haka muna motoci bisa hanya an hana musu shigowa. Yanzu haka shekaran jiya muna mota ta je Abuja ta sauke kaya, ta ɗauko kaya ta zo, an hana mata shigowa, an hana mata hitowa kuma da kayan abinci da sauransu. Don haka mu kaga abin da muka gani da ido ne, ba wai wani ya faɗa mu da ba mu abin da ba a bari a shigo da kaya. Akwai state ɗin da ka je shekaran jiya nan yaron mu direban mu ya je nan Niger State, sai an kai an haba kashi kashin ƙwarai an ka bashi. Sannan sai shi ASP ne ko SP ma na ɗan sanda sai ya kire shi ya ce ya aka yi haka. Sai shi direba yake mishi bayani babu alaƙa da abinci don sun jiya suna bin media da intanet suna bin su, an ce ba a hana shigo da abinci ba ko da wani abu haka.
Hakan kuwa ya shafi wasu nau'ukan kayan abinci, musamman waɗanda ake shigowa da su daga wasu jihohi da suka ƙunshi irin doya da dankalin turawa. A irin waɗannan lokutan ne dai ake sa ran za a sami tausayawa tsakanin al'umma domin a sauƙaƙa wa juna har Allah ya kai ƙarshen wannan lamari. To amma fa duk da kayan abincin da ake nomawa a gida, farashin su dai sai a hankali. Kazalika 'yan kasuwa sun kokawa mahukunta cewa a sassauta dokar nan ta rufe kasuwa daga ƙarfe 3, domin kuwa yawanci masu tu'ammali da kasuwar a ƙarfe 3 ne suke shigo ta.
Yanzu ɗan doyar da za a sai suwa 500 Legas, in ka bincika za ka cin mai 1,100 ko da 200 akan rufe wadda an kawo Legas. Shi yasa mutanen mu sun shigo Neja ma sayan doya sosai, suna sayan doya sosai a kan can babu ta yanke. Ko nawa an ka ce musu nan Neja saya suka yi. Mu kuma nan farashin mu bai tashi kamar nasu, shi an warin kanta ta nan gare mu.
To kenan ko ba ɗauko ba ne kenan?
A muna zuwa ɗauko, amma ba mai ɗauko ta da yawa saboda yadda suka isa ta mu nan ba a isa ta haka nan. Za ya shahi mu ba ma kaɗan ba. Saboda yanzu kaga bayanin da aka yanzu gobe narba nake so in je Neja ɗaukar doya. Amma kaga babu ciniki ga doyan nan aje. Babu kuɗin da za a je da su. Ga kayan nan aje kuma suna lalacewa wallahi.
To me shawara ka kira gwamnati?
To yanzu kiran mu dai gwamnati gudana a duba ɗan sakan mana tazara mu ma mu samu abin da mun ci don Allah da.
Su kuwa 'yan kayan gwari sun koka akan yawan lalacewar hajojinsu a sanadiyar ɗan gajeren lokacin da ake buɗawa da rufe kasuwa, tare da kira gwamnati da ta ɗan ƙara yawan lokacin koda kuwa kaɗan ne.
To ka san duk mai gwari ya zamo aka ce bai fitowa ɗan ƙanƙanin lokaci ne, dole a samu kasuwan ƙara lalacewa, musamman yanzu akwai zafi, dole a ɗan samu wannan matsala. To kira shi shawara ga gwamnati gaskiya wannan kamata yi a tuntuɓi manyan 'yan kasuwa, su suka san abin da ya fi dacewa. Amma dai lalle ana ɗan samun matsala gaskiya na lalacewa kaya saboda yanayin zafi, a ce kayan ka buɗe kila a baka awa kusan 5 ɗai a ce Su ne za ka tsaya za ka rufe kayan, kuma sai gobe cikin zafi ne za ka rufe su da komai, ko da za ka dawo gobe kuma sauran kayan sun ɗan samu matsala sun lalace gaskiya.
Daga birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi, Umar Afanda Muhammad.
To madalla, wannan rahoto dai kin gan shi kamar yadda shi Afanda ya turo mana, kamar yadda gaya miki tun da farko ya sha bamban da yanayin halin da Abuja ake ciki. Amma me zaki ce?
Ito gaskiya dai mutane ban san me ke damun su ba, musamman ma mutanen Najeriya. Idan aka samu abu irin haka ko kuma lokacin wani dan festivity, wani dan
Wata hidima haka.
Wata hidima haka, sai ka ga wai Yawwa, sai ka ga wai mutane suna ƙara farashin kayan abinci bacin ba a lokacin suka siya ba.
Ko wata larura ko wani abu.
To sai ku sayar da shi daidai farashin da kuke sayarwa da. Idan ya ƙare sai gwamnati ta san yadda za ta yi. Ko kuna ihu, ko kuma in ce mu ana ihu a ce wai talaka kaza talaka kaza, bayan mu ne masu shiga kasuwa mu sayar da abu, kuma a haka sai ka ga ana ba a yin abin da ya kamata ma.
To wani abu, ita kuma jihar Sokoto, kamar rahoton da muka samu daga wajen shi wakilin namu wato Yusuf Sanyina, su kuma ban matsalar ma da suke fuskanta a halin yanzu shine na ƙarancin man fetur. Suka ce idan kana so ka je ka samu man fetur sai dai ka yi asubanci ko kuma ka je ka saya a hannun wato yan bumburutu. Su yanzu kusan kasuwanci ta buɗe, saboda har suna mamaki suna ce a'a, ai a ka'idoji ko kuma duk ka'idodin da aka riga aka ba da ba a hana wato a je a kai mai fetur zuwa jihohin Najeriya, saboda an san hima abu ne wanda ake buƙata, amma kuma jihar Sokoto ta tsinci kanta a cikin wannan hali. Da aka bari mu je ga wannan rahoto, idan muka dawo sai mu ji me zaka ce.
Matsalar man fetur na ci gaba da zama tarnaƙi ga Sakkwatawa biyowa bayan rufe iyakokin shigowa wasu yankunan arewa domin gudun ɓullar cutar corona da ke haddabar duniya. Gidajen mai da ke sayar da mai a kan farashin gwamnati na naira 125 da waɗanda ke sayarwa 140 ko ma fiye da wannan farashin na ganin tururuwar masu ababen hawa da ke ƙoƙarin samun mai don gudanar da lamuran su na yau da kullum. Sai dai wasu gidajen man musamman a cikin birnin Sokoto na a rufe, duk da rahotanni na cewar an zuba musu mai tun kafin gwamnati ta yi sanarwar rage kuɗin man fetur da ma sun yi dokar hana shigowa birnin Sokoto daga wasu jihohi. To ko ya matsalar man take ga masu abin hawa?
Gaskiya ba daɗi gaskiya, saboda akasari lokacin da ya kamata ka fara aiki ba za ka fara shi akan wannan lokacin ba, kana iya kaiwa ƙarfe 10 ko 11 kana neman man da za ka fara aiki da shi. To kaga abubuwan duk suna cinye mana lokaci da ya kamata a cimma kana aiki kana wurin neman mai. Sannan su kuma masu dukiyar gada suka ɗauki abin suka baka, su ba su san komai ba in ba kuɗin su ba.
Gaskiya yanzu da aka samu matsalar mai, abin ya dan so ya dan baya mutane, saboda irin haddaci hutocin ga kaga yanzu ba mutane mafi aksar, kuma ga mai ya dan so mu kuɗi sosai, kuma ya so mu waya. Kaga mutum yana iya ya sha mai, kuma ga babu fasinjoji da yawa, saboda alamar gaba ɗaya mutane ba su nan wallahi.
Muna line, amma Allah ya sa ina samu kaɗan kaɗan. Ni daga Lagos nake, amma da na so wurin ga babu mai.
Masu lura da al'amuran yau da kullum na ganin cewar tashin farashin man da mawayarsa bai rasa nasaba da yadda cutar corona ke ci gaba da yin barazana ga tattalin arzikin ƙasashen duniya. Ga abin da shugaban ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Abubakar Usman Randi, ke cewar.
Wanda suke faruwa a lokacin da gwamnati ta yi mana kai tsaye ba tare da mun sani ba, ko kuma kamfanin da muke so mai sun sani, suka yanke farashin man fetur kai tsaye. To wannan lokacin mutane suna da man su mai tsada wanda suka so, wanda kuma idan suka yi hasara ba gwamnatin ba ce za ta mayar musu da kuɗi. A wannan lokacin suka yi haƙuri dai suka sayar a wannan lokacin. A can inda muke sayowa su kuma sai suka ƙi su sayar da shi akan yadda za su faɗi. Sai da gwamnati ta zauna da su suka san matsayinsu. Wannan zaman da aka yi shi ya ɗauki lokacin kusan sati ɗaya ba a samu ma lodin man fetur ba wadatacce. Lokacin da suka fara kuma sai muka haɗu da matsalar service ɗin Akula. Network ɗin Akula don Najeriya shi affecting ɗin cewa mutane da suka koma su lodin su, sai ya zan cewa babu network na Akula kusan shi kuma kwana 3. To wannan abin shi ya faru, sai za an samu matsala kamin mai shi iso wurin, an samu kwanukan yankewan mai. Sanin kowa na Sokoto zuwa Lagos da duk inda ake so mun fi kowa nisa. Idan mota ta taso daga Lagos, akalla kamin ta Sokoto tana iya kwana 4, kwana 5 ko ta yi sauri ta ƙaraso. To wannan abin shi dan kawo mana zaman mu nesa, shi kawo mana matsalar da muka shiga ta wannan satin game da man fetur.
Labaran Farin Wata sun tuntuɓi kwantarolan hukumar kula da albarkatun mai ta ƙasa mai kula da jihohin Sokoto da Kebbi, Muhammad Makera, kuma ga abin da ke cewar dangane da matsalar man da ma sayar da shi ba bisa ƙa'ida ba.
A gaskiya weekend ɗin nan da ya wuce, Akwai gidajen mai da dama da ba su da mai a cikin garin Sokoto. Saboda haka dole ne idan ka wuce ka gansu ba su sai da mai. Kuma mu duk gidan mai da muke da mai yana cikin manifest, abin da muke kira manifest wannan wanda yake ya fito daga Gusau Depot ne, kullum suna aiko mana da shi. Wanda mu muna bibiya mu tabbatar duk wanda ya ɗauko mai sunan shi ya fito a wannan manifest, to ya zuba man nan kuma yana sayar da shi. Farashin mai, abin da gwamnati ce 125, 130. Amma duk wanda ya sayar fiye da haka to ya yi ƙarin kuɗi. Kuma in muka gan shi ko muka kama shi za mu ko dai a nan kai tsaye mu ce ya canza. Kuma insha Allah daga wannan satin duk wanda aka kama yana saba ba farashin gwamnati ba zai fuskanci tara.
Sau tari akan samu matsalar man fetur a Najeriya, musamman daidai lokacin da jama'a ke tsananin buƙatar sa, wanda wani lokaci masu abin hawa ba su da zaɓi face su sayi man komi tsadarsa domin yin buƙatocinsu na yau da kullum. Daga Sokoto, Musa Yusuf Sanyinna.
To Al'amin, ka gani wannan rahoto.
Ƙwarai da gaske. Wato Malam Aminu, lamarin Sokoto lamari ne mai ɗaure kai. Idan muka koma baya kaɗan, a lokacin da wannan annoba ta ɓulla, gwamnatin jihar ta yi ƙoƙarin samar da mafita ga al'umma. Farko abin da ta yi shine gayyato masu ruwa da tsaki da kuma malamai da shugabannin addinai, a zo a zauna a fitar da wata manhaja guda da za a tafi a kai. To amma ina tabbatar maka cewa a daidai gurin aka je haƙa bata cimma ruwa ba. To tun daga wannan tuntuɓin da aka yi, al'amura suka fara tafiya a haka.
Sauyawa.
Za ka ga cewa babu wata doka takamammiya da aka tabbatar tana tafiya, saboda al'ummar jihar sun nuna cewa su tunda babu wannan cutar a gurinsu ba dole sai an killace su cikin gidaje ba. Za ka ga yadda suke cunkoso cikin kasuwa, suke turereniya a kaza, duk ba su fasa ba. Kuma zancen hauhawar farashin man fetur ɗin nan da ka gani al'amari ne mai zaman kansa, saboda ko jiya mun yi tsokaci kan waɗanda suke amfani da wata dama domin su azurta kansu a matsayin wannan abu ne da ajiyayye yake, su gane cewa wata rana za su nemi ya za a yi su samu mafita ba su samu ba. Mutane ne waɗanda ina ne ake tunanin cewa za a yi kaza in za a samu wata matsala, in lokacin damuna ne ma su ɗauki abin da su kwashe wasu abubuwa su ɓoye, sai lokacin rani sanda ake buƙatansu da tsanani su fito da shi su sayar. Sun ga irin sanarwar da shugaba Muhammadu Buhari yake da kuma gwamnatin Najeriya take akan farashin man fetur. Ragewa ake yi, su kuma can ɓoyewa suke yi domin don abu ya wahala, saboda wasu sukan yi la'akari da cewa ai sun sayi kaya da tsada, don me za su karyar da kayansu? To kaga wannan wata alama ce da ke nuna cewa babu kishin ƙasa a cikin lamarin duk wani mai aikata irin wannan al'amari.
To ai Malam Alamin, wato masu gidan man ma sun fi so su siyarwa da masu bumburutun, saboda su sun fi siya da mahimmanci, saboda su ma masu bumburutun za su je su siyar da tsada.
To Al'amin, na san cewa ka san cikin jihar Kaduna ciki da bai, jiha ce take kusan ta dogara, akwai ma'aikata sannan kuma akwai 'yan kasuwa. Cikin lokaci guda ba tare da sun shirya ba su tsinci kansu a cikin wannan yanayi. Ba ka ganin cewa dole ne a shiga cikin irin wannan yanayi haka?
Kwarai da gaske Malam Aminu, duk wanda yake zaune a Kaduna zai gaya maka cewa lamarin jihar Kaduna ba a ɗaukansa da wasa, domin jiha ce wacce take kusan ita ce ruhin arewa baki ɗaya, ita ce kamar cibiya ta arewa, ta yanda za ka tarar da kowane mutum ɗan arewa yana da asali ma zan iya ce maka a Kaduna. Me asali? Za ka ga kowa a arewa daga ko'ina yana burin ya je ya samu matsuguni a Kaduna, ya zama shi ma ɗan Kaduna. To duk lokacin da ka samu irin wannan abin da ake kira hatsin bara, an tattaro wannan, kowa aka zauna, to fa dole sai ka ɗauki matakai na haƙiƙa kafin wasu lokuta ka iya magance lamarin. Tun kafin gwamnatin tarayya ta sanar da wannan doka da yanzu ake ciki a nan wasu Jihohi kamar Lagos, Ogun da kuma babban birnin tarayya, za ga cewa gwamnatin Kaduna ta ɗaukar wa kanta cewa babu yadda za a yi ta bar al'amura su lalace, domin in suka lalace a Kaduna to komi na iya faruwa. Ta Kaduna nan ne fa za ka wuce ka tafi Kano, ka tafi Katsina, Sokoto, Zamfara, har Maiduguri, kai har Nijar da sauransu. Cibiya ce, kamar abin da ake kira roundabout take, inda wato kamar shatale-tale ne, duk inda ka zo nan za ka fita. To kaga ya zama dole a yi haka. Wannan al'amari ne ya jawo kafin yau kusan an kama mutum sama da 160 da wani abu waɗanda suka take doka, kuma ababen hawa kusan guda 250 da wani abu waɗanda hukumomi suka kama, waɗanda ke fita ba tare da izini ba da sauransu. Eh, mutane sun shiga cikin wannan yanayi, amma za ka ga cewa gwamnati, kamar rahoton da ɗumi-ɗuminsa da a ɗazunan kafin mu shiga nan ake cewa an ɗan sassauta ɗan walwalar saboda mutane su ɗan samu su ɗan fita, su ɗan samu wani ɗan abun masarufi su koma.
Ita kanta dokar. Sa'ida.
To wannan yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, domin na san wata unguwa wadda kullum safiya akwai mutum sama da miliyan 1 suke fita su shiga cikin kasuwanni sannan a Kaduna, sannan su koma.
A Kaduna.
In ka ɗauki ɓangaren Rigasa kaɗai a cikin ƙaramar hukuma ta Cikun, za ka ga cewa unguwa ce da, sorry, Igabi, za ka ga cewa unguwa ce wacce kashi 95 zuwa da 8 cikin 100 'yan kasuwa ne, kuma a kasuwan nan suke fita suke samun abin da za su ce yau.
Yanzu kuma ga doka ka ku dole komai ya tsaya cik.
Dole al'amura su.
To Manira, a ƙarshe za mu so mu ji da cewa lokaci yana hararan mu, minti 1 ko 2 don mu ji irin shawarar zaki baiwa al'umma domin su kasance masu bin doka don dai a samu nasarar da za a daƙile wannan annoba ta addabi kowa da kowa.
To, al'umma dai zan iya cewa gaskiya kamata a wato kowa a daina taurin kai, a bi doka. Wannan dokan ba a ƙaddamar da ita ba ne ba kawai sabida wato selfish reason, wato sabida son kai ba, ko son zuciya, a'a. Wannan wato ƙaddamar wanda aka yi na hana zirga-zirga taimako ne ga al'umma gaba ɗaya. Sabida idan baka fita ba, ko da kana da shi, idan ka killace kanka baka je ka yaɗa wa mutane ba. In dai har kana da shi zaka fita ka yaɗa wa mutane, to kaga za a zo a shiga halin ha'ula'i. To ya kamata mutane su tashi tsaye, wato su ba gwamnati goyon baya da kuma su haɗa hannu da ƙarfe su ga cewa wannan wato cutar coronavirus ba ta fi ƙarfin ƙasar ba gaba ɗaya, kuma a taimaka a dinga wanke hannu ko a dinga shafa wato man kare kamuwa da cututtuka.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abin da za mu kawo muku kenan a cikin shirin namu na musamman wanda muka shirya domin wayar da kan al'umma akan hanyoyin kariya ga ita kanta wannan annoba ta cutar coronavirus. A madadin waɗanda muka tattauna da su, wato Al'amin Ciroma da kuma Munir Ahmad, sai kuma sauran abokan aiki waɗanda suka tallafa domin ganin wannan shirin ya zo muku. Ni Aminu Dahiru da na gabatar nake cewa mu jima da yawa.